Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karin Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Shiru Aila ta yi, kukan nata ya ɗauke. Tabbas ta san tana da samari 'yan manyan gida, ga kuma su kansa alhazawan, sai dai kaf cikinsu Nazir ne ya yi mata wanda take jin za ta iya aura kuma take son sa da gaske. Sauran kuwa ta yi soyayya da su ne don samun 'yan canji, kamar kuma yadda maman nata ke so. To menene laifinta? Ai ba zaɓen tumin dare ta yi ba. Amma me yasa mami za ta ce haka? Menene laifin Nazir da ma ita kanta? Sai ta ji tana ɗaukar kanta tana komawa shekarun baya na rayuwarta da ma wasu shekarun da labarinsu da aka bata. Mai sauraro, wai wace ce Aila? Malam Ya'u dai shine mahaifinta kuma haifaffen garin Kano ne cikin unguwar Fagge. Sai dai ƙarfi da yaji ya koma Alhaji Ya'u saboda mutum ne shi mai son kuɗi, fariya da kuma ƙarya. Duk wani abu da zai sa ya ji daɗin rayuwa to fa yana so, yana kuma bibiye da shi har sai ya ga ya cimma ƙudurinsa. Iyayensa ba masu arziki ba ne, suna dai da rufin asiri daidai gwargwado da kuma tsantsar wadatar zuci. Yaran mahaifinsa Malam Tsalha uku, mace ɗaya maza biyu, shine na biyun, yana da wa Rabi'u sai kuma ƙanwa Fatima, amma Fatsima ake ce mata. Tana da shekaru 6 a duniya Allah ya mata rasuwa, sun ji mutuwarta sosai saboda yarinya ce mai shiga zuciya. Yawo da ɗan uwansa Malam Tsalha ya yi ƙoƙari sosai wajen sanya sa makarantar allo, saboda shi ba mutum ne da ke son karatun boko ba, ya fi son na addini. Sai dai tafi-tafi rayuwa na sake buɗe masa da abubuwa na wayewa da fahimta, har ya fahimci ilimin bokon ma ai ba daga nan ba. Sai ya yi ƙoƙarin saka su a makarantar boko. Yawo baya karatu, wasa ke ɗawainiya da shi. Rabi'u kuwa shine mai tsayawa ya yi karatun. A haka har suka gama karatun firamare suka tafi sakandare. A wannan matakin ne kuma burin Ya'u na kasancewa mai kuɗi, mai sanya ga ya tara dukiya ya sake kafuwa a zuciyarsa saboda hulɗa da yake yi da yaran masu dashi, duk kuwa da kasancewar makarantar gwamnati ce, amma a lokacin akwai yaran masu kuɗi da suke yi. Duk yaron da ya ƙyalla ido ya ga ana haɗo shi da 19 ta arziki, to shi yake makalewa. Akwai wani yaro da a mota ma ake kawo shi, ai kuwa Ya'u ya makale masa. Ko da yaushe suna tare har gidan sosai da ya nemo ya sani. Ya dinga cusa kansa jikinsa sai kuma ya samu karbuwa. Dan dai komai yaron ya zo da shi to fa Ya'u yana samun rabansa. Haka suka gama jiniya sakandare suka tafi babbar sakandare. A wannan lokacin kuma sai yake yi wa makarantar sharuwan tsuntsaye, yau ya je gobe kar ya je, sai ya zame ya tafi kasuwa. Tun Malam Tsalha na dukansa ya yi masa faɗa har ya koma rarrashinsa akan ya tsaya ya yi karatu, sannan sai ya yi kasuwancin tunda shi yake sha'awa. Amma ina, Ya'u ya ce shi fa kasuwa. Haka zai je kasuwa ya yi kulumbotansa, wata rana ya samo kuɗi, wata rana ya dawo hannu na dukan cinya. Da ƙyar ya gama sakandare. Ranar da suka zana fefar ƙarshe, ranar da ya tafi kasuwa ya haɗu da wani mutum wajen dako. Shine mutumin ya ce zai ɗauke shi jiran shago yana siyar da kayan kicin. Aiko Ya'u baki har kunne, ya dinga murna yana tsalle, yana raya ƙarshen talaucinsa ne ya zo. Haka mutumin nan ya ɗauki Ya'u ya ɗora shi akan dukiyarsa. Da farko kamar abin arziki, zaman yana musu daɗi, idan an yi ciniki kuɗi na fitowa. Sai dai daga baya kuma komai ya soma lalacewa. Kuɗi suka fara ƙasa, madadin riba tana samuwa sai asara. An yi zama ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ana lissafi, ana rasa inda kuɗaɗe suke dulmiya. Hankalin Ya'u ya tashi ainin ganin ruwa na kusan ƙare masa. Baya so ya bar wajen alhajin nan, amma haka yana kallo alhajin ya sallame shi, sai ya koma gida ya yi jinyar rashin da ya yi. Dan dai zaman da ya yi tare da mutumin nan ya soma samun kuɗaɗe har ma ya fara wadaƙa da su kamar yadda yake da buri. Sai dai kash, gashi yanzu Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Satinsa guda yana jinya kafin ya canja wani waje a kasuwar. Haka zai shiga kasuwa ya yi bituwarsa, abin da ya samo kuwa ko kwanar masa baya yi. Shi dai burinsa kawai ya ci mai daɗi. Da yake mahaifiyarsu ba ta raye sai matar mahaifinsu, sai dai ba ta da kataɓus dan Ya'u baya jin maganar ta kwata-kwata. Idan ta fiye shiga sabgar sama to har zazzaginta yake yi. Maganar malam ma yanzu ba ɗaukar ta yake yi ba, balle ta matarsa. Malam Tsalha kuwa tuni ya jima da kawo idanuwa ya zuba masa, yana kuma bin sa da addu'a. Haka ya ci gaba da kujiba kujibarsa har ya sake haɗuwa da wani alhajin. Ya ɗauke shi a rumfarsa, zama ya fara daɗi, Ya'u na samun taro da sisi. Shi ma daga baya abin ya lalace. Ƙarshe ma shi da rigima suka rabu da alhajin domin dai tsiya-tsiya aka yi. Ai fa sai Ya'u ya ce hannu aka sanya masa saboda ba a so a ga yayi kuɗi, kuma koma wane ne sai aniyarsa ta bi shi, arziki.
Dai shi Ya'u in dai yana da rai to fa sai yayi shi, sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu. Wani aboki da yayi shine ya bashi shawarar ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. Ya nuna masa kasuwancin ma yana buƙatar ilimi. Sai kuwa ya koma, yana zuwa duk ranar Juma'a, Asabar da Lahadi, wato dai part time yake yi. Sauran ranakun kuwa kasuwa yake tafiya ya je ya samu abin da zai samu. Malam Tsalha ganin Ya'u ya koma makaranta yayi ta murna, dan shi dama babban burinsa yaransa su yi karatu mai zurfi, kuma yana fata cikin su wani ya gaje shi a malantarsa. Wannan yasa ya koma cikin lamarin Ya'u, shi yake biya masa kuɗin makaranta da wasu abubuwan buƙata, dan idan ya nema baya kin yi masa daidai gwargwado. Ya'u na level 2 ya haɗu da wata yarinya Abida, yar gidan wani mai kumbar susa ce. Ita kuma tunda ta kyalla idanu ta gan shi ta ji sansa sosai a cikin ranta, sai da ta yi yanda ta yi ta shiga jikinsa. Da yake mutumin shi ma irinsu yake hulɗa da su, ai tana bayyana masa su ƙulla abota ya amsa mata. Abida ta fara kashe wa Ya'u kuɗi, ko nawa yake so muddin ya faɗa mata za ta ɗauka ta bashi. Haka nan kawai ma yi masa take yi, balle ya nuna mata buƙata. Sai ga Ya'u ya soma canjawa, kyansa da haskensa sun sake bayyana saboda kullum cikin cin daɗi yake. Gayu kuwa wannan sai abin da ya ƙara gaba. Mahaifinta babban ɗan siyasa ne da ake damawa da shi, kuma siyasar ta karɓe shi sosai. Ita ta yi wa Ya'u jagora aka sama masa aiki bayan da suka gama jami'ar. Duk da shi bai so ba, ya so ne ya yi kasuwancinsa, amma sai ya tuna ai duk zai iya haɗawa guda biyu. Sai dai ganin kuɗi sun fara zauna masa sai ya watsar da wani batun kasuwanci. Tun daga kuɗi ai ba sai ya nema ba. Aiki kana daga zaune zaka dinga yi, ga ka cikin iskar AC kana kaɗa ƙafa, to me zai sa ka shiga kasuwa rana tana ƙare maka aka? Sai ya tattara sabgar kasuwanci ya watsar. Nan da nan Ya'u ya zama wani a unguwar. Shi dai yayansa Rabi'u da mahaifinsa Malam Tsalha addu'a kullum suke bin sa da ita. Ya'u ya san manufar Abida a kansa, sai dai shi har ga Allah baya santa, saboda Abida bata daga cikin jerin matan da yake burin ya samu ya aura. Abida baka ce a kalar fata kuma bata da wani kyau, dan a siffa dai ta hanci ba za ka saka ta sahun masu shi ba. Idanuwanta kuwa muci-muci suke. Gaba ɗaya dai Abida irin matan nan ne da za a ɗauke su a saka su a class ɗin lower beauty. Duk yadda ta ɓullo masa sai ya kauce. Ranar ta gaji ta tare shi da maganar tana so ya aure ta. Bai koji kunya ba ya kada baki ya amsa mata da faɗin, ki yi haƙuri Abida, ban taɓa jinki a zuciyata ba. Ina kallon ki ne kamar ƙanwata wacce ba zan iya aura ba. Gaskiya ke ba irin zubi da tsarin surar da zan iya aura ba ce. Kawai ki je ki nemi daidai ki. Sai ta kalle shi hawaye na cikowa a idanuwanta ta ce, don Allah ya kar ka yi min haka. A duk yanda kake so na zan yi ƙoƙari ka samu hakan don Allah. Ya ce, kenan canja zubin halittar ki zaki yi? Ya tambaya yana yi mata wani kallo sheƙeƙe. Kamar yaya Ya'u? Abida ta tambaye shi cike da son ƙarin haske akan maganar da ya yi mata. Eh, saboda ni bana ra'ayin auren mace sai fara kyakkyawa mai hanci har baka, mai manyan daradaran idanuwa. Ke in fact ma dai mai zubi da Larabawa ko kuma Indiyawa. Ke kuma ko kaso ɗaya a cikin abin da nake so baki da shi. San ba zubi na bace ke. Kin ga kuwa ai babu haɗi ko? Ni ban taɓa jin sanki a zuciyata ba wallahi daidai da ƙwayar zarra Abida. Ta ce Ya'u kenan. Ina ce idan za a yi aure addini ake laluba ba wai kyawu ba, saboda shi kyawu wata rana ai zai disashe. Bata ba shi damar yin magana ba ta ɗora da faɗin, kuma da kake faɗin ni ba tsarin ka bace, ba kai ke da wannan maganar ba, ni ce ya kamata na faɗa, saboda wallahi Ya'u irin mazajen da suke tururuwa a kaina kai abin sai ya baka mamaki. Ko da yake ai kai shaida ne, rayuwar da muka yi a makaranta ma kaɗai ta ishe ka hisabi. Duk da na san wasu ba domin Allah suke so na ba sai dan dukiyar mahaifina, amma ni ba macen rainawa bace Ya'u, ina da daraja ta da ba zan taɓa bari wani ya tarwatsa min ita ba. Ban taɓa zata ko da baka so na zaka iya furta min hakan ba. Na ɗauka zaka yi min kara da yakana ko dan halaccin da na yi maka. Ashe kai butuli ne kufan wuta ban sani ba. Sai ta yi shirin kuka mai taɓa zuciya ya ƙwace mata. Wata dariya ya saki kafin ya ce, dama na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Tun ban aure ki ba gori na shiga tsakanina da ke, ballantana kuma a ce na aure ki Abida. To idan ma dan na aure ki kika saka mahaifinki ya sama min wannan aikin, kin yi a banza wallahi. Ruwanki ne ki koma masa ki ce ya saka a kore ni, ko kuma ki bar ni da aiki na, zaɓi ya rage naki, amma ba zan taɓa auren ki ba, ni ya uba kalar ki ba ne Abida. Haka yayi wa Abida baram-baram, suka rabu rai babu daɗi. A ranar Abida bayan ta koma gida ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Sai da ta kwana biyu kafin ta iya mantawa da Ya'u, duk da dai wulakancin da yayi mata ya kasa barin zuciyarta. Bata faɗa wa kowa ba, shi yasa har yanzu Ya'u ke aikinsa, duk da yayi shirinsa na ko ta kwana. Sai dai da ya ga an ɗebi watanni 3 ba a yi masa maganar kora ba, sai ya saki jiki ya ci gaba da kwasar roman dimokuraɗiyyarsa. Watanni 2 da suka sake rufawa, Ya'u ya haɗu da Atika wato Mami, sadakar Yallace, tare da mahaifiyarta suka zo Najeriya suka yada zango a garin Kano. Sai dai ba su fi wata 7 ba mahaifiyarta ta ce ga garin kuna. Sai Rayuwa ta soma yi wa Mami zafi. Idan ta nemi taimako sai a nuna za a taimake ta, amma fa sai ta bayar da jikinta. Abin yana damunta sosai, don ita ko kaɗan ba ta ƙaunar rabuwa da mutuncinta. Ana haka ta samu aikin goge-goge a wajen aikin Siya'u. Shi kuma tun da ya ƙyalla idanu ya ganta yana ce sai ita, ita ma kuwa aka yi gamdakatar, ta ji duk duniya sai Ya'u saboda abin da ke hannunsa. Dan idan da za a ce yau Ya'u ba shi da 'yan matsabbai, to fa ba za ta aure shi ba. Amma ganin yana kashe mata kuɗaɗe kamar me, sai ta sake jinsa a zuciyarta 100%. Ta riga da ta yi amanna Ya'u za ta aura. Sanda ya je wa da Malam Tsalha da maganar Mami yake so ya aura, bayan dogon bincike Malam ya shiga nuna masa wasu abubuwa da ya lura shi Ya'un bai hanga ba. Sai dai tuni Ya'u ya baɗa wa idanuwansa toka, ya kuma toshe kunnuwansa da auduga, ya ƙi fahimtar yaren malam ɗin. Haka malam ya kawo idanu ya sanya masa. A lokacin da aka yi bikin Mami da Ya'u, yayansa Rabi'u baya nan, yana Indiya karatu, ya samu scholarship kuma bai fi shekara da tafiya ba, don haka bai san wainar da ake toyawa ba. Kaya na gani na faɗa Ya'u ya yi wa Mami, kama daga na lefe har a ɗaki, don komai na gidan shine ya zuba mata. Tsinke wannan Mami bata siya ba, idan ma ta siya to fa da kuɗin Ya'u ne, kuɗaɗenta ba ta cin su. Gida ne madaidaici Ya'u ya siya, ɗakuna uku ne, sai ban ɗaki da kicin, sai kuma makeken tsakar gida da sitting room a hanyar Soro, wanda idan yayi baƙi nan yake sauke su. Zaman su da Mami kada ran kada han, babu faɗa sai ƙaunar da suke nuna wa juna, musamman ɓangaren Ya'u da bilhaki son Mami yake yi, ko kaɗan baya son ɓacin ranta. Duk wani abu da take so to fa sai ya nemo, muddin da kuɗi ake siyansa, kuɗin ma wanda bai fi nasa na kansa ba, baya shakkar ko nawa ne, in dai yana da shi ya siya mata. Idan kuma kuɗin ta tambaya to haka zai lale ya bata su ba tare da tambayar ba a san me za ta yi da su ba. Watan su 3 da aure, Mami ta aje aiki, a cewar ta ta fi ƙarfin wannan matsayin, sai ta koma makaranta ta yi digiri akan fannin kasuwanci. Dama tun tana tare da mahaifiyarta take da wannan muradin, tana son ganin ta zama shahararriyar 'yar kasuwa. Bayan ta gama ta zuba maƙudanta ta kama shago a kasuwar Sabon Gari, ta zuba kayan kicin take juya kuɗaɗenta. Duk wannan bidiri da take yi Ya'u bai sani ba, don ko da wasa bata sanar masa abin da take yi ba. Gefe guda kuma ta samu aiki da wani babban kamfani, suna biyan ta albashi mai tsoka. Idan ta ɗauki albashi za ta je ta sake bunƙasa kasuwancinta ne. Kuɗin ko ƙyallin Ya'u ba zai gani ba, balle ta san masa. Idan yayi magana sai ta kada baki ta ce akwai wani shiri da take yi ne shi yasa. Sai ya tattara ya watsar da ita, ya kawo idanu ya zuba mata. Tunda suke ba su taɓa samun matsala ba, sai ranar da Mami ta wayi gari ta tarar tana da shigar juna biyu. Kwananta 3 tana fama da zazzaɓi da mura, ta sha magani bata ji dama dama ba, sai kawai ta yanke shawarar zuwa asibiti. Bayan ta je aka yi mata gwajin zazzaɓin cizon sauro har da na juna biyu, tunda ta ce ita ɗin matar aure ce. Shine fa sakamako ya nuna tana da ciki. Ai kuwa tana dawowa bayan Ya'u ya tambaye ta me ke damunta, ta ce masa ciki ne, amma bata shirya haifarsa yanzu ba, don haka zubar da shi za ta yi. Shi kuma mutum ne da yake son yara. Ai kuwa jin zancen sai ya nemi taka mata barki, ita kuma ta ce bata san wannan zance ba. Shine fa suka haura sama kafin su sauko. Shi ma akan Ya'un ya amince za a zubar da cikin ne. Ciki dai tuni aka zubar da shi. Mami ta ci gaba da sabgoginta, alƙawari ta ɗauka ba za ta haihu nan kusa ba, raino ya kasara rayuwarta. Kai ita fa ko ta haihu ba za ta raini yaranta ba, za ta ɗauko musu mai reno ce, ita kuma ta ci gaba da buga kasuwancinta, don babu wani abu da ya isa ya kawo mata taskaro a cikin business ɗinta. Kwanci ta sha asarar mai rai, yau sai ga Ya'u da Mami sun kwashe shekara da aure. Cikin wannan shekarar Mami ta zubar da ciki har sau biyu, ƙarshe ma allurar hana ɗaukar ciki ta dinga yi, sai da ta shekara 3 da aure sannan ta haifi ‘yarta mai suna Farha. Bayan ita kuma ta haifi Aisha Aila, daga nan ma bakin mahaifar ta je aka ɗaure mata yanda ba za ta sake samun wani cikin ba. Gata iya gata take bawa yaranta. Lokacin da ta haifi Aila, a lokacin Ya'u ya zama sorry dan an kore shi a wajen aiki sakamakon wata badakala da aka shirya masa, waɗanda ba sa son ganin sa a wajen ne suka haɗa masa kitamarmara. Sai dai har sai da ta kai an kore shi, ya dawo gida babu abin da yake yi sai zaman banza, don ko ficika ba ajiyewa yake yi ba, idan ya tara akan matarsa yake karewa, balle ya ce zai ja jari yayi wata sana'ar. Yayansa ya dawo da arzikin karatun da yayi, ya kuma samu gurbin aiki a can. Watansa 6 da zuwa Najeriya Malam Tsalha ya rasu, sai ya tattara gaba ɗaya yayi komawarsa Indiya, sai dai yakan yi aike jefi-jefi. Kasancewar yaran malam ɗin biyu kuma su ne, dan matar baban nasu bata haihu ba, amma Rabi'u bai yada ita ba. Yanzu rayuwa ta yi wa Ya'u daɗi, tun yana kan ganiyar kuɗinsa ya koma Alhaji Ya'u, ya cire malam ɗin da yawan mutane ke laƙaba masa, sai kuma Alhajin ta bi shi kamar yadda ya yi fata. Mami ta sauya musu gida wanda ta gina don yayi biyun wanda suke ciki. Sanda ta sanarwa da Ya'u bakinsa kamar me, ya ce zai ɗaga wannan nasan ya siyar ya ja jarin kasuwanci. Bata hana shi ba, ta goya masa baya, ya kuwa siyar da kuɗi mai daraja, sai ya soma saro ya dukan aba na Hijabai da na abayoyi da ake ɗinkawa yana siyarwa. Allah kuma ya saka wa abin albarka, dan dai rufin asiri daidai gwargwado suna samu. Aila ta fi Farha kyau nesa ba kusa ba, dan ita ce ta kwaso mahaifiyarta da kaso 90, ragowar kasan ta ɗauko na mahaifinta. Sai dai duk wani burin mami ya tattara kacokan ne akan Aila, kuɗi take kashe mata ba na wasa ba. Tun tana shekara 15 maza ke binta da sunan so. Allah ya bawa Aila farin jini na ban mamaki, wannan kuma ya ƙara wa mami ƙarfi wajen ganin ta gina 'yarta akan mizanin da take so. Tana da shekaru 18 ta kammala sakandare, a lokacin Farha tana level 1 a jami'a. Sai samari suke yi wa Aila ca aka. Burinta da ba rayayye ba ita ma sai ya rayu. Ta ji tana son wankar samari tunda ita dai bata shirya wa yin aure a yanzu ba. Tana so ta yi rayuwar 'yanci kafin ta yi aure. Duk da ta ce ita koda ta yi aure babu wanda zai tauye ta. Dama ayyukan gida wannan ba yi suke yi ba, mami ta sangarta su. Har gwanda-gwanda ma Farha tana zama da mai aikin ta koyi wasu abubuwan kamar wanke-wanke da shara duk tana yin su. Sai dai idan mami ta ganta to ko ranar har dukanta sai ta yi. Da ta girma kuwa sai da maman ta yi ta faɗa, har dai maman ta gaji ta zuba mata idanu. Mahaifinsu na raye amma kamar baya raye saboda ya samu karayar arziki tun gobarar da suka yi a shagonsu na kasuwa. Yanzu baya cas balle as. Sai zaman gidan mami ke ciyar da shi. Ciyarwar da yake jin kamar ya daina bari tana yi masa, dan dai kafin a bashi sai an yi masa gori, an yaba masa habaici da ƙananun maganganu. Idan su Aila na nan ne ma take ɗan ɗaga masa ƙafa. Sanda ya gano tana da shaguna har guda huɗu a kasuwa, kuma nata ne na kanta, yayi mata magana ko ɗaya ne ta ɗora shi a kai. Sai ta ce ai ba shi ya gina ta ba, don haka ya je can ya nemi arzikinsa ba dai nata ba. Abin ya yi masa ciwo sosai, don ko kafara ba zai yi ba, ya san da kuɗaɗensa ta kafa kanta. Ko gidan da suke ciki ma ya san da arzikinsa ne ta gina shi, amma yau shine abin wulakantawa a wajen mami. Ya ɗauka ko me ya zama, ita mai iya rufawa rayuwarsa asiri ce. Ashe ashe rayuwar yanzu ta zama kowa tasa ta fushe shi, kowa kansa ya sani, kowa kansa yake son ginawa. Haka ya kawo idanu ya zuba mata, ta koma mijin shi kuma ya koma matar. Suna cikin wannan hali yayansa Rabi'u ya zo Najeriya, yanda ya ga rayuwar ɗan uwan nasa ta koma yayi ta yi masa faɗa da nasiha da nuna masa kuskurensa na baya da ya tafka akan ruɗin duniyar da ya biyewa. Ya kuwa yi kuka sosai yanda ɗan uwan nasa ya tunasar da shi da makuwar da ya yi. Ya so a ce ya gano kuskurensa lokacin da mahaifinsa ke raye, ya ga nadamarsa da kuma gyaransa ko ya yi farin ciki da shi. Yanzu ma yana fata mahaifin nasa zai yi alfahari da shi duk da cewa ba sa tare. Watan Rabi'u 2 ya koma Indiya bayan ya bawa Ya'u kuɗaɗe masu ɗan dama akan ya ja jari da su, ya nemi wata sana'ar yayi da zaman da yake yi, ya kuwa samu sana'ar gwanjo. Haka yake karɓar dila yana buɗewa, kuma cikin hukuncin Allah sai kasuwar ta buɗe masa. Kafin ka ce me, Ya'u ya fara mayar da bayansa daidai gwargwado, arziki na samu da yawaita. Cikin haka kuma kwatsam ya fara rashin lafiya wacce ta zama silar barin duniyarsa. Watanninsa 5 yana kwance yana jinya da aka kasa gano ainihin cutar da ke damunsa. Idan aka yi gwaji sai a ce kaza ne, idan an sake yi kuma sai a ce ai kaza ne ke damunsa. Haka dai aka dinga ɗora shi akan magunguna. Ashe cutar ajali ce. Sanda ya cika wata 5 da kwana 2 a ranar ya bar duniya. Yawo ya mutu ya bar baya da ƙura saboda yanda bai tsaya ya tarbiyantar da yaransa akan turbar daidai ba. Duk da har gwanda Farha sau miliyan akan Aila, rayuwarsu ma ta bambanta. Farha babu ruwanta da abin duniya, ga ta shiru-shiru sai ka kai ta bango ne kake ganin fushinta. Saɓanin Aila da tsiwa, rashin kunya da kuma son kuɗi suka mamaye ta. Gaba ɗaya kacokar rayuwarta ta ɗora ta ne akan duniya, sai kuma ta yi dace da uwa da ita ma take sake tunzura ta akan wannan burin nata. A gurguje ta idar da sallar magaribar da take yi, wadda karatun ma ta yi shi ne kawai. Bata ƙarasa sallamewa ba ta miƙe ta ɗauki turare ta sake feshe jikinta da shi. Doguwar riga ce a jikinta sai mayafi wanda da shi ta yi sallar. Gyara masa zama ta yi ta ɗauki wayarta da ke faman kuka. Sunan Alhaji Audu da ta gani yana yawo akan gilashin wayar ne ya saka ta sakin murmushi ta amsa wayar. "Oke, gani nan," ta faɗa tana sauke wayar daga saman kunnenta. Shaf shaf ta sake ɗan goga sosan hoda a fuskarta ta fice daga ɗakin. Mami na zaune saman kujera mai cin mutum ɗaya. Yau kwana 23 kenan da barin Ya'u duniya. A cikin waɗannan kwanakin babu abin da mami ta daina, kama daga fita, ɗaukar kwalliya, babu ruwanta. Idan buƙatar kasancewarta a wajen kasuwancinta ya taso, haka za ta sa ƙafa ta yi ficewarta. Sannan idan a cikin hamshakan manyan da take hulɗa da su wani abu ya taso na taro, to fa za ta caɓa ado ta yi ficewarta. Zawarawa kuwa sai cafka suke kawo mata, ita kuwa ta ce ta gama aure dan ba za ta sake zama ƙarƙashin wani ba. "Mami ya zo, bari na je," Aila ta faɗa muryarta a shagwaɓe. Sosai mami ta dara Tana ƙare wa ɗiyar ta kallo. Masha Allah daughter, kin fita fes wallahi. A wanko shi da kyau dai, kar ki bari kwalliyar nan ta tafi a banza. Mami, ai ba sai kin faɗa ba, ke dai bari na je kawai. Ta sake magana tana dosar hanyar ƙofar ficewa daga falon. Ki kula sosai fa Aila, kin ji ko, cewar mami. Sai Ailan ta amsa mata da to tana ficewa gaba ɗaya. Farha na zaune daga can gefe tana duba handout ɗinta. Yanzu tana level 4 ne, suna kan matakin kammalawa. Ba ta ƙaunar abin da mami da Aila ke yi. Kullum addu'a da fatan su gane daidai take yi musu. Mami, amma kuna ganin ai mami bata bari ta ƙarasa ba, ta katse ta ta hanyar faɗin, zaki yi min shiru ko sai na fasa miki wannan dogon bakin naki mara amfani kawai. Tsam ta tsuke bakinta. Magana take son fesarwa mamin, haka ta tattaro ta ta haɗiye ta, sai ta mayar da hankalinta akan abin da take yi. Tana jiyo muryar mami na zazzaga mata tana yi mata tatas, ita dai bata sake tankawa ba. Hasali ma ko kwakwaran tari bata yi ba, balle mamin ta sake hassalo mata. Tana dai neman musu shiriyar Ubangiji, kullum addu'ar ta Allah ya kawo mata miji na gari ta yi aurenta ta huta. Sau uku ana saka ranar aurenta ana fasawa, saboda wai ita 'yar mace ce. Na hudun ma ko ga saka rana ba a kai ba. Takan buya a ɗaki ta ci kukanta. Tsakar dare take tashi tana roƙon Allah da ya yi mata zaɓi na gari, ya aurar da ita idan tana da rabon yin auren. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.